آمين.
آمين.
يا همة الشهيد لنا بهذا المحضر. الحمد لله رب اللهم توفيق.
الحمد لله. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتي أمر الله فلا تستعجلوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. To mun gama wato suratul hijri, za mu shiga cikin suratul Nahl. Kamar yadda mun yi bayani tun daga farko a tun tafsirin Bakara da muka yi cewa ana rabe tsakanin, mun yi maganar rabe tsakanin sura da sura. To duk wannan bayanin mun riga mun yi shi. To shine za mu shiga cikin suratul Nahl. Shine malam yake cewa lam mustabta al mushrikuna al azaba, yayin da wato mushrikai suka ga jinkirin saukar azaba. Domin dama wato dukkan manzanni kamar yadda muke ta faɗa suna zuwa da tauhidi, kuma suna albishir ga wanda ya biyayya, kuma suna gargaɗi ga wanda wato ya saɓa. Duk wanda ya biyayya ya yi imani, to suna masa albishir da aljanna. Wanda kuma bai biyayya ba ya zama ya kafirce ya kauce, to suna masa gargaɗi, kuma suna tsoratar da shi da wuta kuma da azaba. To haka ma su kansu kafirai wato mushrikan Maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasan da aka aiko shi, shi ma wannan uslubin dai na jan hankali da kuma wato yin albishir ga duk waɗanda suka yi imani, ya musu albishir, yana musu albishir da aljanna da rahama Ubangiji. Waɗanda kuma ba su imani ba, to ana musu gargaɗi da wuta. Sannan kuma bayan haka aka zo aka riƙe musu wato ishara da irin abin da ya gabaci, wato abin da ya gabata daga cikin wato annabawa waɗanda ba su yi imani da wato manzanninsu ba, irin yadda Ubangiji ya riƙa aiko da wato azaba. Idan muna karantawa ne a cikin Alƙur'ani mai girma, irin abin da ya sauka ga mutanen Annabi Lutu, irin su mutanen Annabi Salihu, irin su wato mutanen Annabi Shu'aibu, irin su annabi wato mutanen annabi wato annabi wato Hudu, duk dai gashi nan mun karanta. Kuma irin abin da ya sauka da su Bani Isra'ila tsakaninsu da wato Ƙibɗawa Fir'auna, abin da ya sauka kan Fir'auna, duk an faɗi irin azabar da Allah ya yi musu. Dan me? Domin su al'umma da ake kiransu ga musulunci, dan su san cewa idan fa ba su bi ba, to Allah ga fa abin da ya yi wa irin waɗanda suka yi wannan jayayya, ga irin azabar da Allah ya sauka musu. To saboda taurin kai su kafiran Maka sai su riƙa cewa wato ayi azaban mana, ayi azaban mana. Eh, sai kuma su riƙa cewa suka ga ba su zo ba, aka samu dogon, sai suke ganin ma wai wannan azabar da ake musu narko da ita, ake cewa za ta zo, ai ya ta yi jinkiri, in gaskiya ne abin ya bayyana mana. To shine sai wato sai Allah yake cewa ata amrullahi, lamarin Allah ya zo. Ka gani? To ata amrullahi, lamarin Allah wato ya zo, ai as-sa'ata ko kuma as-sa'atu, ko ita ce sa'a al-qiyama. Wa ata bi sigatil madi, ata ɗin nan ta zo ne da sigan madi da ta haƙoƙi hukuki, saboda sakankancewa afkuwarsa, saboda tashin alƙiyama ba makawa za a yi shi. To tunda ku ba makawa za a yi shi, sai Allah yake tabirin sa kamar an yi shi ne an gama, saboda ba ma kokonto a cikin sa. To lamarin Allah wato wannan azaba da kuke ta cewa a yi mana, a yi mana, to ai ta zo. Wala tasta'jilu, Kakku wato nemi gaggautowarsa, ai ya ma riga ya zo, to me ne neman gaggautowarsa? Eh, ai fala
Za ta sauka, za ta saba haka nan ta sauka, ta sauka a Badar, an kashe 70, an ribace 70, duk kuma duniya ta musu kunci, wannan azabar ta sauka. Sannan kuma wato kuma wanda za a yi musu ranar alkiyama shi ma ba makawa zai zo. Ranar alkiyama tana zuwa, saboda shi kansa aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga alamar kusancin tashin alkiyama, saboda shi ne wato manzo na ƙarshe ga mutan annabawa. Aiko shi yana ishara ne cewa wato tashin alkiyama ya kusa. Don manzo Allah ya ce ku istu wa sa a hatin yana haka yana in ya tsaye ni za alkiyama kuma aiko ni da ita kamar haka mutu. To saboda haka za ku mutu kuma za a yi muku hisabi, kuma wannan wato abin da aka yi muku narko da shi ake cewa zai same ku yana zuwa zai same ku.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, wata'ala Ubangiji ya ɗaukaka amma yushrikuna ga abin da wato suke tarawa bihi da shi, wato amma yushrikuna gairahu bihi, wato ga abin da suke wato tara wani da shi, Ubangiji ya tsarkaka. Duk abin da suke ɗaukowa suke cewa shi ma Ubangiji ne, to Ubangiji ya tsarkaka. Eh, Ubangiji ba ya da wato abokin tarayya, shi kaɗai ne a cikin mulkinsa, kuma shi kaɗai ne babu wanda ya yi wato ya kama da shi a sifa ko a mulki ko babu, laisa ka mislihi shay'un, Ubangiji shi kaɗai ne.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Wato Ubangiji wato shi ne wanda yake saukar da mala'iku, ai Jibrila, mala'ika Jibrila yana saukar da shi bi ruhi, ai bil wahayi, da wahayi, min amrihi, ai bi iradatihi, da nufinsa, alamun sha wanda ya so min ibadihi, daga bayansa, kuma lafiya su ne annabawa. Wato Ubangiji shi yake aiko mala'ika Jibril da wahayi zuwa wanda ya so a cikin wato bayansa, wato a cikin annabawa, wato annabawan da ya zaɓa ya wato ya musu baiwa da annabta da manzanci. To maza Allah yana turo mala'ika Jibrilu wato zai kawo musu wahayi. Yana daga cikin abin da yake kawo musu na wahayi an anziru, ai ku tsoratar da kafirai bil azabu, da azaba, wa a'limuhu, ku sanar da su annahu su al'amarin da sha'anin la ilaha, babu abin bauta da cancanta illa ana sai ni, to fattaquni, ai khafuni, ku ji tsoro na, in ji Ubangiji.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Halakar samawati, Ubangiji shi ya halicci sammai, wal ardi, da ƙasai, shi ya halicce su bil haqqi, da gaskiya, ai muhiƙan yana mutuntanci yin haka.
تعالى عما يشركون.
Ubangiji ya ɗaukaka gabar abin da suke tarawa bihi su min asnamu, da gumaka.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Mubin, Ubangiji shi ya halicci mutum min nutfatin, daga wato ɗigon maniyyi, wato ma'ana daga maniyyi, ila an sayyara zuwa har ya wato ya zama ya mai da shi ya zama wato ƙauyen ƙarfa tsayi da wato shadida mai tsanani. Wato Ubangiji tun mutum wato yana ɗigon maniyyi, ya riƙa sawwara shi har sai da ya mai da shi wato halitta, har kuma ya haife, aka haife shi, sannan kuma har ya zama wato ya tashi ya rayu, ya zama wato cikakken mutum, ya zama mai hankali, ya zama mai ƙarfi. To duk bayan Ubangiji ya yi masa kuma
Shi fa ɗigon maniyi ne, ya zama jini, ya zama tsoka, ko yana tafiya yana har dai Ubangiji ya suranta shi a cikin mahaifa, har kuma ya kai lokacin da za a haife shi. Ubangiji da umarninsa aka haife shi, kuma aka haife shi bai san inda yake ba, ba yi da ƙarfi, ga shi rauni, ga rauni. Eh, Ubangiji ya sa aka tufatar da shi, ya riƙa wato ba shi madadi na rayuwa.
Har sai da ya girma, har kuma ya zama wato mai hankali, kuma ya zama yana iya wasu abubuwa da kansa. To duk ya manta wannan abin da Ubangiji ya masa, wai sai dan an ce in ya mutu za a dawo da shi, kuma shine yake jayayya. Da an ce za a yi tashin alƙiyama, yana cewa ƙarya ne, ba za a yi tashin alƙiyama ba. Ya manta cewa da babu shi aka samar da shi, babu shi kwata-kwata, aka zo aka samar da shi, ya biyo dukkan taɗawurin rayuwa, duk ya manta wannan. To shine Ubangiji yake cewa to wato ɗan adam mai tsananin husuma ne, da ya tuna halin da yake da bai wannan jayayya ba.
والأنعام خلقها.
Haka nan dabbobin ni'ima ma, ita ce wato raƙuma da shanu da tumaki da awaki, wato Ubangiji halaka ya halicce ta. Wato wannan al'an'ama wato an masa wato nasba da fi'ili muqaddari, ai khalaqal an'ama khalaqaha, ya halicce ta lakum gare ku fi jumlatin nas, a cikin jumlar mutane. Fi hadibun
لكم فيها دفء ومنافع.
Lakum fi hadibun, wato akwai wato abin da za ku ji ɗumi da shi wato fiha a cikin dabbobin, ai ma tastadfi'una, abin da za ku ji ɗumi bihi da shi wato min al-aksi sati na daga wato barguna da mayafai, za ku same su daga cikin gashinta da sufin wato wayannan dabbobin, ma'ana za ku samu abubuwan za ku saƙa wayannan abubuwa a cikin dabbobin.
ومنها تاكلون.
Kuma nafi'a, da kuma za ku samu abubuwan amfani min nasl daga 'ya'yan dabbobin, wadar da nono, da kuma ku hau ku je bukatunku. Wa min ha takuluna, daga cikin kuma wannan dabbobin za ku samu abin da za ku ci. Ai kuddimar zarfu, an gabatar da zarafi lil fasilati saboda kan aya.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Hina tasrahun, wato ado ya tabbata gare ku biya a cikin hina turihuna, yayin da wato turihuna ay tardun ha kuke mai da ita ila muraiha zuwa ga wato gurin wato yammacin ta, wato inda take kiwonta, bil ashiyi da yamman mashi, wa hina tasrahuna, da yayin da wato kuke fito da ita ilal mar'a zuwa ga wato gurin kiwo, wato bil gadati da safiya.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Illan kuma tana ɗaukan muku kayanku, ai ita wayannan dabbobi tana ɗaukan muku kayanku wanda ko ba za ku iya ba, su kai muku ila baladin zuwa gari lam takunu balighi, ba ku kasance za ku iya zuwa wannan garin ba, ai wasili ne ilaihi, ba za ku iya saduwa zuwa garin ba, ala gairil ibli, a wani wato akan wani wato raƙuma, illa bi shiqqil anfus, sai da tsananin wato wahala, sai kun wahala. Ga su ga ku ƴan ƙanana, ga kuma dabbobin wasu ga su manya manya, ga shanu, ga wato kuma raƙuma. Raƙuman nan za ku lafta mata kaya kuma ta ɗauke ku, wato su kai ku guri mai nisa wanda in ba raƙuman a ce ku je wajen wannan, wato wahalar da za ku sha tana da yawa. To duk Ubangiji ya yi muku wannan, ya halicce muku wa'annan don ku duk don ya hutar da ku.
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Hakika dai Ubangijinku wallahi mai tausasawa ne, mai jin kai ne bikum da ku, haisu khalaqaha, yayin da ya halicce ta lakum gare ku.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Ubangiji ya halicci dawaki da alfadarai da jakuna, wa'annan duk Ubangiji ya halicce su litarkabuha, don ku hauta wazinatan wato da kuma ado.
يخلق ما لا
Halittar ta don wani abu ba don kawai wato hawan ba, kal akli, kamar ci bil khayl a cikin dawaki, a cikin wayansu mazhabobin da suka ce a iya ci, li hadisin, saboda wani bi hadisi sahihain, saboda hadisi da zuwa cikin Buhari wato da Muslimu. Wa ya khluqu ma la ta'lamuna, Ubangiji kuma shine yake halitta abin da ba ku san shi ba ma, min al ashiya'i, daga abubuwa al ajibatu mai ban mamaki, al garibatu wanda take mai bakuntarwa. Wato ba kawai wayannan abubuwan da wato aka faɗa Ubangiji ya halitta ba, Ubangiji ya halicci abubuwa, ya halicci abubuwa wanda ma ba ku san su ba, domin abin da ɗan adam ya sani dangane da halitta Allah kaɗan ne, bai fi ɗigo ba wato a dangane da abin da bai sani ba. Ita kanta duniyoyin da Allah ya halitta, wato ba ma irin ba ma wato nan duniya ce kawai abin da Allah ya halitta, akwai wasu duniyoyi daban-daban wanda Allah ya halicce su, akwai kuma halittu daban-daban wanda Allah ya halicce su. To dangane da abin da ya sani kaɗan ne daga cikin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta.
وعلى الله قصد السبيل.
Wa alallahi qasdus sabil, bayanin a tariqi tafarki madaidaici ya tabbata ga Allah, shine yake bayanin tafarki wanda yake daidai.
ومنها جائر.
Akwai kuma wato tafarki wanda yake ja'irin aikautacce, haidun mai kaucewa anil istiqamati gabaran daidaito.
ولو شاء لهديكم أجمعين.
Da Ubangiji ya so shirye ku, da ya shirya ku, wato da ya shiryar da ku zuwa ga wato tafarki wanda yake madaidaici baki ɗayan ku. Fata hata dole sai ku shiri ilaihi zuwa gare shi duk tiyarin da zaɓi minku daga gare ku.
هو الذي أنزل من السماء ماء.
Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa mina sama'i daga sama.
لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Mun wato shan ku ya zama a cikinsa, wato za ku sha, ai tashrabuna, za ku sha shi, wa minhu shajarun, kuma itatuwan ku za su tsiro wato saboda wannan ruwan. Wato yambutu yana tsirowa shi itatuwan naku bi sababihi, saboda samun wannan ruwan. Fihi tusimuna, a cikin kuma wannan baiwar da Allah ya muku ta ruwan kuke yin kiwo a ciki. Tar'auna dawabakum, za ku riƙa wato kiwon dabbobin ku.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Samaratu, Ubangiji ne zai tsiran muku, yake tsiran muku da wannan ruwan dai, ya tsiran muku da azzar'a shukokinku, wa zaitun da zaitun, wanda khila da dabinai, wal a'naba da inabai, wa min kulli samarat, kai da dukkan ma wato 'ya'yan itatuwa da dukkan wani ɗan ice, to Ubangiji yana tsirar da shi, wato sai ya sa sababin wato samun wannan ruwan sai ya zama shine sababin tsirowarsa. Yana daga cikin hikimar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan ruwan in ya sauka Ubangiji sai ya tsirar da ‘ya'yan itatuwa masu ɗanɗano daban-daban kuma da ruwa ɗaya. Ruwa ɗaya ne ya sauka, amma wani ɗan icen ka ji mai zaƙi, wani ɗan icen ka ji shi mai tsami, wani ka ji shi mai barci, wani ka ji shi mai ɗaci. To duk wannan ya isa wato
Ɗan adam ya san Ubangiji cewa babu ke bauta shi ne ruwan ne kuma da ɗaya ne ba duk da Ubangiji ya tabbata yawa duka wannan wallahi aya ta tabbata abin ambato bisa wannan ga mutane da da suke tunani.
Ubangijinsa fa yu'minuna, sai su imani.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Karatun bi amrihi. To wasakhara lakum al-layla, Ubangiji shi ya hore muku dare, wannan hara da yini, wa shamsa da
Wato da rana.
wannan yin su ne adafan alama qablahu, dan adafi wato abu sabin da yake gabatarsa wanda ya gabace shi. To kuma warrafu, ko kuma ka ce wato, ko kuma kai masa wato rufu'a sai ya zama mubtada. In kai masa wato sai ya zama mubtada kenan. To shine ne mun ɗauke shi a mansubin, wato ya zama wato ma'tufi akan abin da ya gabata. To Ubangiji shine ya halitta muku duk wannan, ya halitta muku wato dare da rana, wato da wato yini da dare da rana da wata da taurari, dukkan su wannan bil wajhain da fuska biyu, ko nasba ko rufa, musakharatin, ababan horewa, bi amrihi ay bi iradatihi, da nufin Ubangiji da nufin sa.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wato ayatun dalilai bisa wato ikon Ubangiji sun tabbata cikin wancanan ka abin ambato, liqaumin ga mutane ya aqiluna da suke hankaltar abubuwa, ya tadabbaru da suke gwargwaje lamura.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه.
Haka nan Ubangiji shine ya hore muku wato abin da duk ya halitta, wato ya halicce shi gare ku, wato fil ardi a bayan ƙasa, min al hayawan daga dabbobi, wanda ba ta da wato tsirrai, wato wa gair zalika da wani wannan, mukhtalifa masu launi launi mai sassaɓa, alwanuhu launi launinsa, kamar ja, kamar yar'ani, kamar kore, Wa gairi ha da wani wato wannan ma akwai kaloli daban-daban, duk Ubangiji ne ya halicce su.
إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Yazakkaru, wallahi wancanan ka wato akwai ayoyi dalilai bisa kudurar Ubangiji fi zalika cikin wancanan ka abin ambato liqaumin ga mutane yazakkaruna ayyata izuna, amma fa da wayanda suke wato wa'azuwa.
وهو الذي سخر البحر لتاكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Bayyin talbasunaha shine Ubangiji huwa shine wanda ya hore muku albara kogi, ai zallalahu ya hore shi likubi dan hawansa, wal gausu da nutso fihi a cikin sa. Eh, gashi zai ga ma tekun maliya ruwa baka san iya zurfin sa ba. Eh, amma shikenan Ubangiji ya hore, shikenan sai ka ɗauko kwale-kwale sai kenan ka hau kana kan ruwan yana ta tafiya, ba dan Allah ya hore ba ba za ka iya wannan ba, sai ya nutsar da kai. To ko kuma ka ga wato jirgin ruwa gari guda ya zo ya hau kan wannan ruwan yana tafiya, eh, kuma yana tafiya kuma ya tafi bai nutse ba, duk daga wato ikon Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, duk shine ya hore wannan kogin. Eh, litakulu, kuma Ubangiji ya hore kogin don ku ci lahaman wato nama minhu da kogin ɗariyan, wato nama wanda yake sabo, huwa samaku shine wato kifi, wa tastakhrujuna hilyatan, ku fito da wato ku fitar da kayan wato ado minhu daga cikin kogin, daga cikin wato kogin, talbasuna ha da za ku iya wato za ku riƙa daura ta, hiya lulu ita ce lulu wal marjan da marjan. Watara
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا
Kana ganin kuma da ruwa ba masu ketawa
iska ce guda ɗaya da ita za ta tura jirgin ya gabas, kuma ita ce za ta turo shi kuma ya dawo ya yamma, ya tafi ta tura shi kuma ta turo shi ya dawo. To duk iska guda ɗaya ce wannan kawai ya isa shi ma a san wato ƙudurar Ubangiji. Wali tabtagu min fadlihi, don kuma Ubangiji ya yi haka ne don ku nema min fadlihi daga fallarsa. Eh, wannan azufi ne ala litakulu, eh, don ku nema daga fallar Ubangiji wato ta'ala maɗaukaki bi tijarar da fatauci. Eh, domin kun ga wato da wannan jiragen ruwan ake ebo kayan fatauci, ake ebo kwantenoni a wannan zamanin. Za ka ga kwantena ba adadi a cikin jirgin ruwa, komai a ɗebo shi a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza. Tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, ya faɗa a cikin Alƙur'ani, za a yi gashi Alƙur'ani yana ta faɗa. Eh, wal allakum haƙiƙa kuma ku tashkuruna kwa gode wa Allah ala zalika bisa wannan.
وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Lakum tahtadun. Ubangiji ne ya jefa ko kuma ya ajiye wato duwar watsi fil ardi akan ƙasa, eh, jibalan duwar watsi sawabita tabbatattu masu tabbatar da ƙasa, Allah ta bi dan katta wato dan katta riƙa wato motsi, ai ta taharraka katta riƙa motsi bikum da ku. Waje Allah fiha anhara, Ubangiji ya sanya korami fiha a bayan ƙasa, a cikin ƙasar da kanil kamar Nil, wasu bulan da hanyoyi duk Ubangiji ya sa muku su la'allakum tahtaduna ko ku kwashidu ila maqasidikum zuwa gururuwan da kuke nufi.
وعلامات.
Ubangiji ya sanya muku alamomi tastadilluna za ku riƙa kafa dalili bi hada ita Allah turki bisa hanyoyi kal jibali kamar duwar watsi bin nahari da rana wa bin najmi
وبالنجم هم يهتدون.
taduna haka nan ma da taurari bi a nan nujum taurari hum ya hata duna su dai za su riƙa wato shiriwa akan wato hanyoyin su bin najmi da taurari, ai za su riƙa shiriwa ila turiki zuwa ga hanyoyi wal qiblati da alqibla bil layl da daddare. Idan da rana ne sai wato a riƙa amfani da duwar watsi wajen gane wato hanya. Da daddare kuma ga taurari nan Allah ya sa taurari ga sunan a sama, da su ake wato gane hanya. Eh, tauraro kaza mai haske kaza wuri kaza yake, a guri kaza yake, to nan ne za mu bi mai gabas, ko nan ne za mu bi mai arewa, ko nan ne za mu bi wato mai kudu. Kuma idan dare ne za a iya gane ana son fuskanta alƙibla, to da taurarin za a gane ina alƙibla take. Duk Ubangiji ne ya sanya wannan.
أفمن يخلق كمن لا يخلق؟
Shin wanda ya halitta shine Allah zai zama kamar wanda baya halitta? Ai ba su zama ɗaya ba, la, ba su zama ɗaya ba.
أفلا تذكرون؟
Afala tazakkaruna, ba za ku yi tunani ba, ba za ku tuna haka ba. Eh, ba ku tunanin haza wannan ba, fatu ne balle ku imani. Shin wanda ya halitta shine Allah, duk abin da ka gani shine ya halicce shi. To ya zama kamar wanda ba zai iya yin halitta ba? To shine kamar wato gumakan, eh, gumaka su ba su yi wa kansu komai ba ma, balle su yi wa wani. Eh, kuma kun ce su ma alloli ba ne. Eh, kuna tara ta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin bauta. To ba ai ba su zama guda ɗaya ba. Ba za ku yi tunanin wannan ba, ba su san cewa wanda
الله لا تحصوها.
Idan kuka riƙa ƙididdige ni'imar Allah, Allah ya yi ni'ima kaza, ya ga su dai Ubangiji tun da muka fara wato karatun nan Ubangiji yake gaya mana ni'imomi, ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi. Shine Ubangiji ce in za ku riƙa ƙirga su ba za ku iya ƙididdige ta ba, ba za ku iya kiyaye ta ba. Fadlan an tuɗiƙu shugar ballantana ku iya wato gode mata ita kanta ni'imar. Kirga ta ma ba za ku iya ba, balle kuma ku iya ba wa Ubangiji godiyarta. Eh, ba za ku iya ba. Eh, shi ne aka ce wato ranar alƙiyama, wato wani ban Allah ya mafarki an tashin alƙiyama. Da aka yi tashin alƙiyama sai aka zo ana hisabi. Sai aka zo aka ce, a wane ne? Wane to ba komai, a wane ai mutumin kirki ne. Ku shigar da kayansa ba sai an duba ba. Sai ce, a'a, ni ba za a shigar da kayana haka ba. Ban taɓa fashin sallah ba, kullum ina cikin sallah, azumi ina yi, ina ta biyayya. Eh, a ni a zo a auna kayana, eh, ba wani abu nake a auna sannan a kai ni inda za a kai ni. Sai aka ce, a'a, ai Allah ne maka falala ka tafi. Sai ce, a'a, shi dai sai a auna. Shi ne yana ga to a zo a auna. Shi kenan sai aka zo aka ce a ɗauko duk kayan aiki, a duk abin da ya na alheri a ɗauko. Sai aka ɗauko aka ɗora a sikeli. Sai aka ce to shi kenan, to me kuma Ubangiji ya yi masa? A duba wannan abin da aka ɗora zai biya abin da Ubangiji ya yi masa. Sai aka ce a ɗauko gashi ɗaya na gidan ido. Sai aka ɗauko gashi ɗaya na gidan ido da irin amfanin da yake, da irin kare ido da yake yi, da irin hana cutar take. Eh, dan kowane abu da kaga Allah ya sa a jikin ɗan adam yana da fa'ida. Yace hatta wannan kunne da kake ɗauko wani abu za ka ga wani ƙazanta ƙazanta, to wannan fa wani magani ne, sinadari ne a ciki Allah ya sa, da wani gashi gashi a ciki, shi kuma mai kare ƙura. Haka nan wannan gashin na hanci shi ma ba zai bar ƙura ta shiga ba, ba zai bar ƙwari su shiga ba. Ko kana bacci zai ga ƙwari ba su isa su shiga ba, saboda Allah ya kawo wata kariya. Sai aka ce to a auna da wannan aikin nasa da gashi ɗaya ne. Aka auna, aiki bai biya kuɗin ni'imar gashi ba. To ya kai, ya hannu, ya ƙafa, ya gangan jiki, ya ni'imar ji, ya ni'imar gani, ya ni'imar sheƙa, ya ni'imar ɗanɗano. To ai kai kace sai a auna. Sai aka ce to a kai shi wuta. Sai ce a na yarda da falala, a na yarda, na yarda. To shi kenan ga to saboda haka ba za a iya kiyaye, wato kiyaye a ce ni'imomin ma ka kiyaye su, balle ka iya ba da godiyar su, ba za ka iya ba. Eh.
إن الله لغفور رحيم.
Hakika dai Ubangiji wallahi mai gafara ne mai jin kai. Wato yayin da ya ni'ima gare ku tare da takaitawa kuma da saɓon ku, kun takaita masa wato irin abin da ya kamata ku yi wa Ubangiji na godiya. Eh, sannan kuma ga ku ba ku da kirki, eh, kuna saba masa, ya ce kar ku yi kaza ku yi, ya ce ku yi kaza ku ƙi yi. To amma duk Ubangiji wato ya ƙyale ku kuma ya yi muku rahama, ya sauƙaƙa muku. Saboda me? Saboda Ubangiji shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahi Allah ya san abin da kuke koyewa, ya san abin da kuke bayyanawa.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wahum yukhlaqun. Kaga abin da kuke bautawa, eh, kuke bautawa, tad'una bitta'i ko yad'una bil ya'i ne. Wato abin da kuke bautawa min dunillahi ko ba bayan Allah su ne gumakan nan, la yakhluquna shay'an, ba su halitta kowane abu, ko gashi ba za su iya halitta ba.
Shi ne wanda yake wato za a bautawa alhayyu rayayye, al'alim masani bil ghaibi da duk abin da ya faku.
إلهكم إله واحد.
Wahid, Ubangijinku wanda ya cancanci ku yi masa ibada, wanda ya cancanci ibada daga gare ku, Ubangiji ne wahidun makaɗaici, la nazira lahu, babu kini gare shi fi zati a cikin zatinsa, wala sifatihi wala a cikin sifarsa. Wa huwa Allah ta'ala, shine Allah ta'ala.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Kabiru, kaga wanda ba sa imani da ranar lahira, zukatansu munkiratun mai inkari ce, jahilatu mai jayayya ce, lil wahdaniyati, wato da kadaita Ubangiji. Wahum mustakbiruna, su masu girman kai ne, ai mutakabbiruna, masu girman kai ne an imani ga wurin imani bi hada ita.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
La jarama ai hakkan ya kyankyanta, hakika dai Allah ya san abin da suke boyewa da abin da suke bayyanawa, zai saka musu bizalika da wannan.
إنه لا يحب المستكبرين.
Ubangiji dai yana uquba ga almustakbirina masu girman kai, bi ma'ana annahu yu'aqibu, yana musu uquba. Wa nazara aya mai zuwa ta sauka kuma fin Nadir bin al-Harisi, cikin Nadir dan Harisu.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Asatirul awwalin. Idan aka ce da su kafirai, wato aka ce da su mujriman nan na Qurayshawa, aka ce me Ubangijinku ya saukar a bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Eh, tunda ana saukar masa da wahayi, to me ya saukar bisa gurin Annabi Muhammad? Kalu sai su ce huwa asadiru, ai abin da aka saukar masa shine wato ƙarshe ƙarshe na al'awwali na mutanen farko, idlalan, don wato ɓatarwa lin nasu da mutane. Haka suke gaya mutane idan mutane suka yi musu tambaya cewa me aka sauka wa manzo Allah, me aka sauka wa Muhammad, sai su a kai kawai nan labaruka ne, tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Sun yi haka ne don su kore mutane kar su je su yi imani da abin da manzo ya zo da shi.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Ilmin liyaj'alu awzarahum, wato don liyahmilu kai awzarahum, don su ɗauki wato laifuffukan su fi aqibatul amri a ƙarshen lamari, don su ɗauki zunubansu kamilatan cikakkiya, eh, wato cikakkiya, wato lam yukaffar min hashu, ba kankare wani abu min ha daga wato laifukan nasu ba, don su ɗauki nauyin abin da suka aikata na wato kafirci yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Wa min kuma su ɗauka daga shashin auzalal lazina yudillunahum, wato laifuffukan wato inda suke ɓatar da su, wato mutanen da suka wato suka ɓatar, wato suka ɓatar da su bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ai li annahum, saboda cewa su da auhum sun kiran su ila dalal zuwa ga wato ɓata, fattaba'uhum sai suka bi shi, sai suka bi su, fashtaraku duk dukkan su sai suka yi tarayya fil isma a cikin laifi.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ka sani sa'a ma yaziruna, abin da suke ɗauka wato na laifi ya mugunta, hamlukum ɗaukan su haza wannan.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم.
Kan makarar lazina min qablu, haƙiƙa wanda suka gabace su sun yi makirci. Wa huwa namaru, shine namaru. To mala'iku shi namaru zai je yaƙa. To mala'ika ɗaya, wato an ce mala'ika wa akwai mala'ikan da idan wato ya saki fuffuka, akwai mala'ika mai wato fuffuke 600,000. Eh, fuffuke ɗaya in ya saki fuffuke ɗaya, to fuffuke ɗaya zai rufe duniya sau 600,000 a cikin fuffuken nan guda 600,000. To ka ji dan tsaurin kai wai zai Hausa mai zai yaƙi wa'annan. Ba ma wai mala'ika ɗaya zai yaƙa, a'a, mala'ikun ma zai yaƙa. Wai shi ne zai yaƙi halitta wato take sama. Eh, shine Namarudu. Eh, Fa atallahu bunyanahum, sai Allah Ubangiji, lamarin Ubangiji sai ya nufi bunyanahum, ginin su, min alqawaid, daga wato foundation ɗinsa, ai al-asas, daga asalin sa. Fa arsala alaihi riha, sai Ubangiji ya aiko musu da iska, wa zalzalata, da raurawa, fa hada mata, ta rushe wannan ginin. Fa harra alaihim musaqahu, sai wato rufin ya faɗo alaihim akan su, min fawqihim, daga saman su, ai wahum, su kuma ta tahu suna ƙarƙashin wato ginin.
وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Azaba kuma sai ta zo musu ta inda ba su sani ba, ai min jihatin, azaba ta zo musu daga jiha wadda la ta haɗur bi balihim, ba ta ɗarsuwa a cikin zuciyarsu. Wakila aka ce haza tamsilin, wannan saba misali ne wato li ifsadi ma abramuhu, saboda ɓata abin da suka kulla shi, min al makr, na daga makirci, bi rusul, da manzanni.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Summa yawmal qiyamah, sannan ranar alqiyama, yukhzihim, Ubangiji zai kunyata su, ayyuzul, zai kaskanta su. Wa yaqulu lahum Allah, Allah zai gaya musu ala lisanil mala'ikati, bisa harshen mala'iku, tawbihan, dan ursawa, ya ce to ina ababan tarawar da ni a cikin ibada, bai bisa amikum ariyawaku, allazina kuntum, wanda kuka kasance, tushaquna, ay tukhalifuna almu'minina, da wanda kuke saba wa mu'mine, fihim, a cikin sha'anin su.
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Alal kafirin. Ala ay yaqulu allazina wato utul ilma, wanda aka ba wato ilimi, sai su ce, sai su fara min al-anbiya, daga annabawa, wal mu'minina, da mu'mini, sai su ce innal khizya, haqiqa dai kunyata, al yawm, a wannan yini, wa su'a, da muni, alal kafirin, ya tabbata bisa kafirai. Yaquluna hu, za su faɗe shi ne shematatan, don wato dariri ko bihim, da su.
الذين تتوفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Wa'anda allazi su ne wa'anda tawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suke matar da su suna masu zalunta kansu, bil kufri, da kafirci.
فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Ehem, fa alqaw salama, sai su wato ai in kadu, sai suka jawo, wastaslamu, suka miƙa wuya, inda mota, yayin mutuwa, ƙa'ilina, suna masu cewa ma kunna na amal musu, mu dai mu zama muna aikata wani mummunan aiki ba, ai shirkun shine shirku. Fata qulul mala'ikatu, sai mala'iku su ce da su: Balle, ai ku shirku kuka zama kuna yi, kuma aikin ku mummuna kuka ci gaba da yi.
بل إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Bima kuntum ta'malu, haƙiƙa dai Ubangiji masani ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa, kuma zai saka musu bihi, da shi. Wai qala lahum, za a ce da su:
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Fiha, ku shiga ta ƙofofin jahannama kuna masu dawwama, fiha, a cikin ta.
فلبئس مثوى المتكبرين.
Ni makoman masu girman kai wato ya mugunta, wato ita wutar jahannama.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم.
Wakila, sai aka faɗa kuma ga waɗanda suka ji tsoron a shirka shirku, suka zama sun bi Ubangiji, sai a ce ma za anzala rabbukum, mai Ubangiji ya saukar da shi gare ku?
قالوا خيرا.
Sai su ce alkhairi ya saukar mana.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Wato hasana, kyakkyawa, rayuwa da daɗa ita ce a gidan aljanna.
وللآخرة خير.
Wato yawa shine ba ma da wanda.
إنها تجري من تحتها لهم ما يشاءون.
Aljanna zama zama wato tajrimin za ta ƙarƙashin ta lahu sha'una duk tabbata gare su biya a cikin aljanna.
كذلك الله.
Sakamakon haka Ubangiji ke saka wa almuttaqina, masu yin tsoron Allah.
الذين
Mala'iku suke wato karɓar rayukansu ɗayyibina, suna wato masu tsarkaka, ai ɗahir ne, suna tsarkaka min al-kufri, wato daga kafirci.
يقولون سلام عليكم.
Yaquluna, suna faɗa lahum gare su indal maut, yayin mutuwa, yana suna cewa aminci ya tabbata gare ku. Wai qala lahum, za kuma a gaya musu bil akhirati, a gidan lahira.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Ta'amalu, ku shiga aljanna saboda abin da kuka zama kuna aikatawa na alkhairi.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك.
Hal yanzuru da ma yanzuru, ba komai suke saurare ba su kafirai. Kafirai ba sa sauraron komai illa an tatiyahumul mala'ikatu, sai dai mala'iku su zo musu liqabd arwahihim, saboda wato karɓar rayukansu. Aw ya ce amru rabbika, ko kuma lamarin ubangijin ka zo musu, ai al'azab shine azaba, aw alqiyamatu, ko tashin alqiyama, almustamilatu, mai tattara alaihi akan azaba, eh, ko azabar ta sauka tun a duniya, ko kuma a tashi a matar da su kuma a je a tashi alqiyama su shiga cikin azabar.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Kazalika, ai kama fa Allah haula'i, kamar yadda wayannan suka aikata, haka nan ma wanda suka gabace su suka aikata min al'ummi, daga al'ummatai, kazzabu rusulahum, sun sarrafantar da manzanninsu, fa uhliku, sai kuma aka halakar da su.
وما ظلمهم الله.
Allah bai zalunce su ba bi ihlakihim, da halakar da su, bi gairi zambi, ba tare da zunubi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su ma suna zalunta kawunan su ne bil kufur, da kafirci.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Amilu yastahzi'un, sayyi'atu ma, mummunan abin da suka aikata shine ya same su, ai wato sakamakon sa ne ya same su. Wa haqa bihim, abin da kuma suka zama suna yin izgili da shi, wa haqa, sai sauka bihim da su, ai shine azaba. Abin da suka zama suna izgili, an ce musu azaba za ta zo, su riƙa izgili cewa wato ƙarya ne, su ta maganganu, to duk wannan abin sai ya sauka gare su.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Wala aba'una min shay. Wa qala allazina ashraku, wa'anda suka yi shirku kuma sai su faɗa min ahli Makka, daga mutanen Makka, sai su ce law sha Allahu, ai da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay, da bauta wani abu ba in ba Ubangiji ba. Eh, ai Ubangiji duk abin da muka yi, ai Ubangiji ne ya so mu haka. Eh, da ya so da ba bauta wa kowa ba sai shi. Na mu wala aba'una wala iyayen mu, iyayen ma da ya so da ba sai abin da suka yi ba. Wala haramna min dunihi min shay, wala kuma wato haramna, da mu haramta wani abu duni ko ba bayan sa ba, wato mu haramta komai ba, min al-baha'ir, daga baha'ir, wa sawa'ib, da sawa'ib, wato sawa'ib wannan dabbobin. Eh, fa ishrakuna, yin shirkun mu, nahnu wa tahrimuna, da haramta wa mu wasu dabbobi wanda muka sa musu suna irin su bahira, su sa'iba da sauransu, to bi mashi'ati, duk da yadda Ubangiji ne. Wa huwa radi, shi kuwa wato mai yadda ne bihi da shi. Kala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
كذلك فعل الذين من قبلهم.
su to irin abin da wayannan suke bara, haka wayanda suka gabace su ma suka aikata.
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Balagul mubin, ai wayanda suka gabace su ma sun sarrafantar da manzanninsu fi ma ja'u bihi, cikin abin da suka zo da shi. Fa hal ala rusuli, ai ba abin da yake kan manzanni illa al balagu, sai dai riskar da ake, al-mubin mabayyin, ya al-iblagul bayyin, ba abin da yake kan manzanni sai dai wato isar da ake mabayyani. Walaysa alaihim hidayatu, wato shiryawa ba ta kansu, shiryawa tana ga Ubangiji.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wallahi haƙiƙa mun aika, wato asna, mun aiki wato rasulan manzo, fi kulli ummatin, a kowace al'umma, kama ba asnaka, kamar yadda muka aike ka, fi haula, cikin wayannan. Wannan wato yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aika dukkan al'umma, mun aika musu manzo kamar yadda muka aike ka. Abinda kuma muka aiki manzannin nan da shi shine anubudillah, in ka je ka ce musu su bauta wa Allah, ai wahiduhu, su kadaita shi, wastanibu, ku nisanci a daguta, wato al'ausana, gumaka, an ta'buduha, ku bauta mata, kar ku bauta wa gumaka. Eh, kamar yadda da'iman muna faɗa, duk manzanni sun tarayya wajen zuwa da tauhidi. Eh, kowane manzo da tauhidi ya fara, wato ko an aiko shi don wani abu, Dan ya daidaita wani abu a cikin al'umma, to farkon dai abin da zai faɗa zai yi shine tauhidi, a kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, a bar bautan gumaka.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
A cikinsu akwai wanda Allah ya shiryar, fa amana, sai ya imani. A cikinsu kuma akwai wanda ma haqqat alaihi dalala, wato bata ya wajaba alaihi akan sa, fi ilmin Allah, a cikin ilimin Allah, falam yumin, bai imani.
A cikin wato ƙasar duniya ga ta fanzuru ku duba kai da ƙarshen wanda suka kai manzo ce da lillahi bisa ga halaka mai halaka tafiya ma ai kuna tafiya kamar tafiya eh ai kuma har ta garuruwan da al'ummatan da suka gabata tarihi da suna jin faru da dukkan wato mutane da suka gabata na abin da ta haɓawa abin da manzanni da Allah ya sauka a cikin kuma wani ba cewa ba shakka an zauna a nan, kuma tarihi yana tabbatar musu wannan wuri ne na al'umma kaza an
Domin isa ba za su ɗau darasi da wannan ba?
إن تحرص على هديهم فإن الله لا يهدي من يضل.
In taris ya Rasulullah, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ka zama kana kwaɗayi a bisa shiriyarsu, cewa kana son sai dai sun shiriya, eh, wa qad adallahu wallahu, alhali kuma hakika Allah ya batar da su, to la taqdiru ala zalika ya Rasulullah, ba za ka sami iko a bisa tunda Allah ya riga ya batar da su.
صلى الله عليه وسلم.
Fa inna Allah, hakika dai Ubangiji, la yuhdi ko kuma la yahdi, bil bina'il fa'il la yahdi walil maf'ul la yuhda ko kuma la yuhda. Eh, Ubangiji baya shirye da man yudillu, wanda ya batar, ay man yuridu idlalahu, wanda yake nufin batar da shi.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da wato mani'i na masu kare su min azabin lahi, daga azabar Allah.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Wa aqsamu, su dai wato sun rantse billahi da Allah, eh, sun rantse billahi da Allah matuƙar wato rantse rantsen su, ai ga ta ijtihadihim, matuƙar ƙoƙarin su fiha a cikin rantsuwar, cewa la yab'asu Allahu man yamut, Allah ba zai tashi wanda duk ya mutu ba, wato dan inkarin da tashin alkiyama. Eh, dama abin da suka fi shahara da shi kenan. Eh, na farko ba su yadda Allah ƙwaya ɗaya ba ne, shi yasa suka yi gumaka suka sassaƙa suke bauta musu. Na biyu, wannan tashin alkiyama da za a yi, ba su yadda da cewa za a yi tashin alkiyama ba, ba su yadda da wannan ba. Shi yasa za ka ga cewa Allah yana ta maimaitawa tashin alkiyaman nan fa yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Eh, ai imani shi dama imani abin da ake cewa kai imani da abin da baka sani ba. Eh, ai ba ga tashin alkiyama ba, amma kuma duk mun imani za a yi. To wannan shine imani. To su ba su imani ba, suna ƙaryata cewa ba za a yi shi ba. Dama kai imani da abin da baka gani ba shine imani. Ka gani? Saboda haka su ba su yarda da shi ba. Shi sa Ubangiji yake ta maimaitawa ba zai zo, zai zo, zai zo. Eh, kuma ba la mahalata zai zo din.
بل
Balle haka ne, ya ba su mullahu, Allah zai tashe su. Eh.
وعدا عليه حقا.
Wannan alƙawari ne akan Ubangiji hakan maƙyanƙyanci, ai wa ada zalika wa haqqaqahu haqqan.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Daidai yawa yawan mutane su ne mutanen Makka, la ya'lamu da zalika, ba sa sanin wannan.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Kanu kazibin. Dan Ubangiji wato ya bayyana, eh, muta'alliqun bi wasu al-muqaddar wa muta'alliqun bi ba'suhum al-muqaddar. Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tashe su, eh, dan ya bayyana, wato dan ya bayyana lahum gare su allazi yahtalifu ne, bayyana musu abin da suke saɓani tare da mu'minai fihi a cikin sa, min amrin dini, daga lamarin addini, bi ta'azibihim, da kuma yi musu azaba, wa isabatul mu'mini, da kuma sakawa mu'mine, wal ya'lamu allazina kafaru, Don Ubangiji ya wato nuna wa waɗanda wato suka kafirci annahum, cewa su dai kanu kazibina, sun kasance maƙaryata fi inkarin ba su a cikin inkarin tashin alkiyama.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Kun fayakun, faɗai dai faɗin mu ga abu idan muka nufi abun ya kasance, ai a ranar ija da hu muka yi nufin samar da abun. Wa qauluna ɗin nan mubtada mubtada khabaru labarin sa. To in dai muka nufin samar da abu, sai kawai mu ce da abun kasance, fa yakunu sai ya kasance, ai fa huwa yakunu sai ya kasance. Wa fi qira'atin bin nasb fa yakuna kenan adaban ala naqula. Wal ayatu li taqrir al qudrati, wannan aya dan tana ta zo ne dan tabbatar da ikon Ubangiji alal ba su bisa tashin alkiyama. Wai fa ai ba Ubangiji wai ba wai faɗa zai ce kasance din ba, a'a da ya nufi abin ya kasance ne. Wai an faɗi wato inda ma kan wato ya ce wato qaulina kun fa yakun, ko an ya kuran na qul lahu kun fa yakun, saboda wato wai a fahimta ne, ilmantarwa ne ta yadda za a fahimci abin. Amma ya Ubangiji da ya nufi samar da abu, abin sai ya samu abin samuwa kawai yake.
الله أكبر.
To kuma wannan wato don tabbatar da ikon Ubangiji ne bisa tashin alkiyama. Saboda shine abin da suka fi inkari, kafirai sun fi inkarin tashin alkiyama. To shi yasa Ubangiji yake kawo alamomi da dalilai da hujjoji cewa fa tashin alkiyaman nan fa yana zuwa kuma zai zo kuma a imani da shi.
هاجروا في بعد
Suka yi hijira ya yi cikin ɗaukaka addinin Allah, a yi kamar dini don tsaye da addinin.
Da ma zulmu bayan an zalunce su, bayan an zalunce su bil adza da cutarwa min ahli Makka daga mutanen Makka, wa humun nabiyyu, su ne wanda suka hijira nan, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu da sahabbansa. Domin an zalunce su, mutane ne a garinsu da gidajensu da iyayensu da ƴan uwansu da dukiyarsu. Kawai shikenan aka ce ba a yadda ba. Kawai saboda haka aka kuntata musu, aka nemi a kashi a kakkashe su, kuma wato ba a yarda su, shikenan aka kore su daga garin. Suka yi hijira suka bar garin, kowa ya tashi, wani ya bar iyalansa da ƴaƴansa, kowa ya tashi, wani dukiyarsu ma suka bar da ba su iya ɗauka ba. To saboda haka wa'annan wanda suka wato yi wannan aiki, suka yi hijira don ɗaukaka addinin Allah bayan an zalunce su daga mutanen Makka, bayan mutanen Makka sun zalunce su, shi Annabi da sahabbansa, to lanubawwi annahum fid dunya hasanatan, wallahi za mu sauke su wato a guri wanda yake kyakkyawa, daran hasanatan, gida kyakkyawa fi duniya a duniya, hiyar Madinatu, ita ce Madina. Ka gani yanzu idan ka je Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, za ka ganta ta fi kowane gari a duniya ma kyau. Ta fi kowane gari a duniya kyau. Kaga ga abin da Allah ya faɗa, kuma jikokin wato wayanda suke Madina jikokin wayannan sahabban ne wayanda aka kore su daga Makka, aka riƙe dukiyarsu kowa. Muna da ba da labari, muna wani zubin mun zo muna magana muna faɗa ba wanda ya hijira a bayyane sai Sayyidina Umar, shine kaɗai ya hijira ya bi manzo Allah a bayyane. Amma duk sahabbai kowa sai ya bi dare sannan ya fita, ba wanda yake ɗaukar wani abu a kayansa, wani riga ma babu. Wani abin da ya mallaka, duk dukiyar da ya mallaka, to a nan zai barta dan ba zai iya ɗaukar ta tafi da ita ba. Taransa ma yake yi ba wato ba cikan dukiya ba. Nan mun sha bayanin yadda bayan manzo Allah ya kaura, Sayyidina Ali shi ma ai bayan ya ba da saƙon da manzo Allah ya ba masa, shi ma bin sa yayi. Sayyidina Ali kan ya je kan isa Madina duk kafarsa ta fashe. To duk a ƙasa aka tafi. Masu ɗan abun hawan ma kaɗan ne, ba su da yawa. Wani ma yana da abun hawan dan kan a gane zai fita ya bi manzo Allah, sai ya ba abun hawan. Saboda zai bi manzo Allah, maganar zaman sa ta ƙare, tunda manzo Allah ya tafi ba maganar zama. To saboda haka Allah ya ce to shike za mu sauke su a guri wanda yake gida mai kyau. Duk inda ka je yanzu a Madina kyakkyawa ne. Ba wani gari da zaka ga yayi kama da Madina. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma alƙawari ne na Ubangiji Allah ya yi masa sallallahu alaihi wasallam. Wal ajrul akhirati
ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi ladan lahira shine aljanna. To kuma akbaru wannan ya fi girma. Lokanu wato ya lamuna wato da su kafirai sun san ko kuma almutahallifuna masu jinkiri an hijirati gabarin yin hijira, Da sun san malil muhajirin, abin da za a ba muhajirai, min al karamati, nan daga wato girmamawa, to lawafaquhum, da sun dace da su wato akan su ma su hijirar su bi su. Duk ba sani ba. To duk wannan kyan da ake faɗa da wato abin da za a samu a duniya, to na lahira kuma ya ninninka wannan. Domin a lahira aljanna ce. Ita ko aljanna ai babu kamata, ba wani abu da za ka samu wanda ya fi ya kai aljanna. Kowa zai samu aljanna wato daidai matsayinsa.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne wanda suka yi haƙuri a bisa cutar mushrikai da kuma yin hijirar bi izharar din, don bayyana addini, wa ala rabbihim, kuma suke dogaro bisa ubangijinsu. Fa yarzuquhum, sai Ubangiji ya arzuta su, min haythu la yahtasibun, ta inda ba sa zato. Ka gani, sun fito sun tafi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yayi, saboda sun bar garin su, sun bar dukiyarsu, sun bar ƴan uwansu. To manzo Allah shine sai haɗa ƴan uwantaka tsakanin muhajirai da ansar, saboda ya rage wa wato muhajirai raɗaɗin da suke ciki. Raɗaɗin ko da suke ciki shine sun bar komansu, sun bar iyalansu, sun bar komai, sun bi manzo Allah, sun bi saboda su tsira da addininsu. Ubangiji shine manzo Allah shine ya haɗa muhajirai da ansar, sai ya yi musu abokantaka. To wannan shine ya rage musu ma wato raɗaɗin abin da suke ciki ne, wato na abin nan.
قبلك رجالا يوحى إليهم أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Rijalan, ba mu aiki wani abu, ba mu aiki wasu ba da suka gabace ka sai dai mazaje ne. Wato ba mu aiki mala'iku ba, ba mala'iku muka aika cikin mutane ba. Mu za mu yi aike zuwa ga mutane, to mutane muka aika. Shi ne Ubangiji yake cewa ba mu aiki wato wasu wani wa'ansu a wasu halitta ko wata jama'a, ba mu aike su ba, sai dai mazaje muka aika, la mala'ikatan, ba mala'iku ba. Fasalu ahla zikri, tambayi ma abuta ilimi, bi taurata, da taura, wal injil, da injila, in kuntum la ta'lamuna, in dai har ku kun kasance la ta'lamuna, ba ku san ko kuma ba ku san zalika wannan ba. Fa innahu, su masana wannan littattafan, ya'lamunahu, sun san shi. Wa antum, ku kuma, ila tasdiqihim, to wato aqrabu, ko mafi wato kun fi kusa zuwa gaskata su. Idan manzo Allah ya gaya muku ko kuma sahabbai, ba za ku gaskata su ba, amma masu attaura da injila, to kun fi gaskata, ku je ku tambaye su me aka yi, domin kun fi gaskata su akan ku gaskata wayannan. Domin yake cewa fa innahum ya'lamuna wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minin bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ku gaskata su ya fi muku kusanci daga wato gaskatawan mu'mine da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
بالبينات والزبر.
Bil bayyinati, da hujjoji, muta'alliqun bi mahzufin, ai arsalnahu, ai mun aiko su, bil hujjaji, da hujjoji, alwarihati, mabayyana, wazzubur, kuma mun aiko su bi zubur, da wato wazzubur, da kuma littattafai.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ma nuzila ilaihim yatafakkarun. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani ya rasulullah, dan kai bayani ga mutane abin da aka saukan musu, fihi, a cikin qur'ani, min halal, daga abubuwan halal, wal haram, da na haram, duk kai musu bayani. Wa ala wala allahum yatafakkaru, ko su sa yi tunani, fi zalika, cikin wannan, fa ya tabiruna, su izina.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون؟
Azabu min haythu la yash'urun. Afa amina allazina makaru sai shin yanda suka amince wato su afa amina allazina makaru sayyi'ati, shin yanzu wanda suka yi wato tare da dan makirci sun amince, wato wanda suka yi makirce makirce na munanan abubuwa bin nabini da annabi sallallahu alaihi wasallam fi darin nadwati, a darin nadwa, min taqyidihi, da suka yi shawarar cewa ko su daure shi, au qatlihi, ko su kashe shi, au ikhraji, ko su fitar da shi, kama zikira, kamar yadda aka ambata, fil Anfal, a cikin suratul Anfal. Shin yanzu sun amince an yi hasifallahu bihim al-arda, Allah ya kisfa ƙasa da su ka ƙaruna kamar ƙaruna, au ya ce yamul azabu, ko kuma azaba ta zo musu min haisu la yash'uruna, ta inda ba sa sani ba sa hasashe, ai min jihatin azato azaba ta zo musu ta jihar da la ya tatsuru ba ta ɗarsuwa bi balihim a cikin zuciyarsu. Wa qad uhliku, hakika kuma an halakar da su bi Badrin a Badar, wa lam yakunu ba su kasance ba wato yuqaddiruna suna gwargwaje zalika wannan. Aha, ba wannan. Afa amina allazina makaru sayyi'ati. Ina ganin dai karatu zuwa karatu ko abin da ya karatu za a duba mana. Eh? A'a, baya kaɗan wajen hijira ɗin nan, wajen hijira. Eh, da yake cewa a wanda Allah yake
الذين هاجروا من بعد
mu je mu ƙarasa kan.
نعم. أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'khudhuhum, ko kuma Ubangiji ya kama su fi taqallubihim cikin jujjuya wasu, fi asfarihim cikin tafiye-tafiyensu, litijarin ta wajen fatauci, fama hum bimujizina, su ba su zama masu tserewa ba ne, masu tserewa al'azaba azaba Ubangiji ba.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Ko kuma Ubangiji ya kama su ala tahawufin a bisa tanakkusin wato tawaya, ai shay'an fa shay'an, abu fa abu, kaɗan kaɗan ya kama su, hatta yuhlikal jami'a, ko kuma hatta ya halukal jami'a, har dukkan su kowa ya halaka. Halu min al-fa'il aw al-maf'ul. Fa inna rabbakum San dai ubangijin kular uku wallahi mai tausasawa ne, rahim mai jin kai.
لرؤوف رحيم.
Haisu lam yu'ajilhum, ta yadda bai gaggauto musu bi adaba da azaba ba.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Zahirun. Awalam yara ila ma khalaqa Allah, shin yanzu awalam yara ila ma khalaqa Allah min shay'in, shin wato bai ga wato awalam yara ila ma khalaqa Allah, bai duba ba ne zuwa ga abin da Allah ya halitta, min shay'in daga wani abu, min shay'in daga abu, bai ga wani abin da Allah ya halitta ba ne wanda lahu zillun da yake da inuwa, kashe jiratin kamar itaciya, waje balin da dutse, ta tafayyau zilalu, wanda inuwarsa take karkata take karkata an yamin dama wa shama'il da hagu, jam'u shimal, aw an janibaihi ma, ko kuma musu janibin su guda biyu, a wurin nahar farkon yini wa akhiru da ƙarshen sa, wato suna karkata sujjada don wato yin sujjada, wato ai halin hali ne, ai khadi'ina suna masu kankan da kai bima yuradu da abin da ake nufi minhum daga gare su. Eh, wahum su wato su ɗan inuwoyin dahiruna ai sagiruna suna wato kaskantattu, ai nuzilu an saukar da su manzilatul uqala'i matsayin wato masu hankali.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة.
Wato ma fi samawati abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai baki ɗaya suna yin sa min dabatin ne daga wato dabbobi, wato nasbatun halitta wadda ta dubbu take dindike alal ardi akan ƙasa, ai dukkan su suna sajada lillahi ga Allah. Eh, dukkan su kowanne duk wata halitta tana sajada ga Ubangiji. Ai ya khadau yana kankan da kai lahu gare shi bima yuradu minhum daga abin da wato ake nufi minhum daga gare su. Wa galaba fil ityani bima la yajidu, ya rinjayar da zuwa da abin da baya hankalta duka siratihi saboda yawansa, domin abin da baya hankalta ya fi yawa akan abin da yake wato hankalta. Eh, masalan dabbobi ai sun fi yan adam yawa. Eh, kwari su ma suna nan da irin yawansu. To saboda haka shi ne ya zo da abin da yake farin jaye. Wal mala'ikatu
والملائكة وهم لا يستكبرون.
Haka nan ma mala'iku, Ubangiji ya keɓance su da ambato, su ma la yastakbiruna, ba sa girman kai ga wato yin wato bauta ga Ubangiji.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Suna tsoron Ubangiji kuma suna aikata ma yu'maruna, abin da ake umarta su da shi.
آمين.